Na sayar mun da na siya 10,000 ne. Ni man je haɗa in wanke.
A nan wasu 'yan kasuwa ne ke cinikin hula a ɗaya daga cikin kasuwanni da ke Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno. Waɗannan kasuwanni sun zama dandali na koyar da sana'ar ɗinkin hula baya ga samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati da ayyukan yi ga matasa maza da mata, musamman almajirai da suka zo neman karatu a wannan sashi na Najeriya. Yawanci mata da 'yan mata gami da samari ne dai suke kawo hulunan sayarwa a waɗannan kasuwanni, duk da cewa akwai waɗanda suka manyanta da su ma suke yin kasuwar. Daga ɓangarori daban-daban na Najeriya da ma ƙasashen ƙetare ana zuwa waɗannan kasuwanni domin sarar huluna.
Wurare da yawa ake zuwa, daga Kano, Kaduna, har Lagos, har ƙasar waje, har Dubai, har sauran Afirka suna zuwa, har daga Ghana, daga Sierra Leone. Akwai kwastomomi namu da yawa wanda suke zuwa. Sauran mutane, wasu mutane daga WhatsApp muke kasuwa da su, wasu kuma direct suke zuwa ma, daga nan suke zuwa suke sara huluna, suke zuwa suke tafiya.
'Yan kasuwar hula a Maiduguri sun ce sun ribatu sosai da hada-hadar huluna da suke yi tsawon lokaci.
Alhamdulillah, ta kasuwar mu tana tafiya, alhamdulillah, mun gode Allah, babu da za mu ce alhamdulillah dai.
Wannan sana'a yana da muhimmanci, shine nakan sai wasu in sayar in ɗan sami wani abu wanda zai taimaka ma salary na, don yanayin Najeriya sai an ɗan haɗa da ɗan wani abu.
Tun mahaifinmu ne a nan tukun, Allah ya sa lokacinsa ya yi, to mu ma Allah ya kaddara yanzu muna cikin. Alhamdulillah, kuma muna jin daɗin hulan, muna jin daɗin kasuwan.
Daga Kano na zo in sai hula a nan Maiduguri kuma in kai ta Kano. To alhamdulillahi, huluna na Maiduguri muna jin daɗin su kuma muna samun amfani bakin gwargwado.
Zuwa mata zuwa yara duk dai wanda suna karatu. Dama abin namu na kamar ɗalibai ne. Ba za su je su yi yawo ba, ba za su yi komi ba, suna aiki, suna tallafa a kansu. Wani lokaci ma har za su taimaka wani.
Akwai matsaloli da waɗannan kasuwanni na hula suke fuskanta da 'yan kasuwar suke fatar za a dube su da idon rahama.
Population ɗinmu zai kai kamar mutum miliyan 3 a Borno State waɗanda suke amfana da hula, da mai ɗinkawa, da mai zane, da mai sai da zare, da mai yin farin kai, da mai haɗi, muna nan da yawa. To amma gaskiya akwai ƙarancin samun tallafi gun hukuma. Kullum muna kiran hukuma ta tallafa, ta tallafa.
Ko me 'yan kasuwar ke son ganin gwamnati ta musu kenan?
Abin da take so muke so ta yi mana din, kamar yadda wasu sana'o'in suke taimakawa kasansu ta ɓangaren ko rebono ko wani abu, mu ma ta taimaka ta tara mu waje ɗaya ta yi mana ginin wani kasuwa, da kuma yadda mu ma gwamnati ta taimaka mana, kuma mu ma musan muna taimaka gwamnati da ƙasanmu. Abin da ya rage poverty a Maiduguri da wannan fitinan ya same mu a shekara 12 ɗin nan, ɗaya abin da yake fita a Maiduguri, Borno State, kamar hula. Ba gidan da zaka je ka tarar ba a harkan hulan nan. To haka muke so kuma gwamnati ta san da hakan kuma ta kara duba mu da idon rahama mu samu ci gaba.